الأولين وصلى على سيدنا محمد في الآخرين وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu a wannan waje mai albarka da ‘yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum nake faɗa, shi amfanin ilimi aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da kyakkyawan tanadi ranar gobe alkiyama. Idan aka yi ilimi ba a aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, ƴan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, yau muna 24 ga watan Jumada Lawal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yayi daidai da 15 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu na risala mun taso daga sabon babi wancan satin da ya wuce. Mun tashi a babi da malami mana, babi ne da yi shi akan imama, limanci da hukuncin liman da mamu. Yayi wannan babin ne akan limanci da hukuncin liman da mamu. Limanci shi in aka ce limanci, Imam, al'imama, kamar da malamai suke faɗa, limanci iri huɗu ne. Limanci gaba ɗaya iri huɗu ne. Akwai imamatul wahayi, akwai imamatul irsi, akwai imamatul maslahati, akwai imamatul ibadati. To shi wannan malam littafin nan namu abin da yake mana magana akai imamatul ibadati yake faɗa, wanda yake mutum zai wuce ya jagorance ku ya muku limanci a ibada. Imama ta farko, imamatul wahayi, wannan ta keɓanta ga annabawa, ba wanda ake wahayi sai annabawa. Wahayi na annabci, akwai wahayi iri-iri ne, akwai wahayi na ilhama, akwai wasu wahayi game da malamai suka karkasa wahayi shi kansa iri-iri ne, ba wai duk wanda aka yi wahayi ya ba shi hukuncin annabi ba ne, a'a, amma shi annabi nasa wahayin daban ne, irin nasa daban ne kowane annabi. To akwai wahayi a limanci, imamatul wahayi, shi da limanci na wahayi wannan na annaba ne. Akwai imamatul irsi, limanci na gado, wannan malamai Allah ya ba, saboda me? Saboda ya inganta manzo Allah yana faɗa al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To akwai imamul maslahati, imami na maslaha, wanda yake jagora ne na jagoranta, wanda yake yana jagoranta al'umma akan harkokinsu na yau da kullun na maslahar rayuwarsu, wanda wannan kuma ya danganta, kafiri ma zai iya zama limami a wannan, ba wai lallai sai musulmi ba. Shine shugabanci wanda yake na al'umma, kowane irin shugabanci wannan limancin zai hau kai. To akwai na ƙarshe shine imamul ibadati, wanda shine muke magana akai. Shi malam duk abin da ya magana akan limanci a nan yana magana ne akan limanci da zai jaye muku jagoranci na ibada. To afdali ibadati ko sallah. To akan haka yi mana wannan babi, babin limanci da hukuncin mamu da kuma hukuncin liman da mamu. Malam ya fara gaya mana karatun mu na wancan satin cewar wanda ya fifici mutane shi zai musu jagoranci a sallah, wanda ya fifice su, ma'ana wanda ya fifice su a addini, wanda yake jagora a addini, wanda yake jagora a addini shi zai fifice sallah, da kuma wanda yake afqahuhum, wanda yake shine mafi fiqihun su, wanda ya fi su sanin addinin. Malamai sun saɓani cewar to idan aka zama ga jagora ya fifita addini, amma ga wanda ya fi shi kuma sanin addinin, suka ce a gabatar da wanda ya fi sani din. Me yasa? Saboda wata ruwaya na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai jagoranci mutane wanda ya fi su alqur'ani da yawa. Kamar da wancan satin ne mana bayani, su sahabbai duk wanda ya fika qur'ani to ya fika kuma sanin fiqhun, ya fika sanin abin da addini ya kunsa, domin su suna tafiya ne tare da karanta alqur'anin da sanin ma'anar abin da suke karantawa. Ba saɓanin yanzu mutum za ga ya iya yanzu za a iya samun mutum mahaddaci ne ma ya haddace alqur'ani sai ga alarama, amma sai ka samu bai iya fiqhu ba, bai san a sallah in sallah ta ɓaci bai ma san yadda zai gyara ba, saboda mu ba haka tsarin yadda abin ya to ba kamar wa'ancan ba. To haka nan malam yake gaya mana a karatunmu na wancan satin, yake cewa mace ba ta yin limanci a farilla ko a nafila, ba za ta yi wa maza limanci ba, ba za ta yi wa mata ba, ba za ta yi wa maza limanci ba, ta yi wa mata ba. Na gaya mana saɓanin da yake cikin wannan matsalar a wancan satin, ba za mu koma daɗa shimfiɗa wannan maganar ba. Manna malam ya ce liman shi mamu yana karatu tare da liman a cikin abin da liman ya sirranta.
Ana sallar da take karatunta a asirce ake yi, shine sallar azhar da sallar la'asar, to wannan mamu ma zai yi karatu tare da liman, amma ba zai yi karatu tare da liman ba a cikin abin da liman ya bayyana. Ma'ana in liman yana karatu a bayyane, to mamu saurarawa zai yi ya ji karatun liman, ba zai yi karatu tare da shi ba. Shi wannan ya samo asali kamar da ayar Qur'ani ta zo, fa iza quri'a al-Qur'anu fa ansitu lahu, ko wa fa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Idan ana karanta alqur'ani ku ji shi kuma ku yi kawai ko ku ayi muku wato gafara. Ba ana karatu liman yana karatu Qur'ani yake karanta, to ba zai yiwu kai karatu tare da karatun liman ba, zaka saurari liman karatu. Na faɗa mana shi ma a wancan zaman namu cewar wannan matsala ita ma tana da saɓani. Mu haka yake a mazhabin Imam Malik, ba ma haka ba, kamar yadda na faɗa mana wancan zaman, mazhabin Imam Malik idan da zaka bi liman ka tada sallah, ana tada sallah ka bar harama, in dai tare ku tare da liman kai shiru tun daga farkon sallah har aka gama ta baka ce komai ba, karatun liman karatun ka ne. Domin hadisi ya zo akan wannan, shi ma wannan na yi bayani daidai gwargwado wancan satin. Malam ya ce mana wanda ya samu raka'a ɗaya ko kuma sama daga raka'a ɗaya, to wannan ya samu jama'a, ma'ana ya samu jam'i. Wanda duk bai samu raka'a tare da liman bai samu jam'i ba. Ya ake samun raka'a? Ko mun yi wannan karatun a baya. Raka'a ba a cewa ta samu sunanta raka'a sai ka samu ruku'un wannan raka'ar. Idan baka samu ruku'un wannan raka'a baka samu wannan raka'a ba. Idan ka zo ka samu liman kana zuwa ya dago daga ruku'u kuma ita ce raka'a ƙarshe, to ko da ka bi shi an yi sujadu da kai an yi tahiyya baka samu wannan raka'a ba. To shine malaki ga mana a nan, wanda ya samu raka'a ɗaya ko sama da raka'a to ya samu jama'a. To sai ya rama abin da ya tsere masa bayan sallaman liman, abin da ya tsere masa ai bisa yadda liman yayi, wato wannan abin da ya tsere masa na daga karatu. Amma na daga tsayuwa da zama, ya ce aikinsa kamar aikin mai gini ne wanda yake sallah shi kadai. Na yi mana wannan bayanin tafsilin wannan, shi ma wannan wata matsala ce da ta zo saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce in mutum ya zo samu liman fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqabu, wata ruwayar wa ma fatakum fa atimmu. To akwai itimami akwai qada'i. To itimami wasu malaman mujtahidai akwai mazhabar da suka ɗauki itimami, akwai mazhabar da suka ɗauki qada'i. To mu mazhabar Imam Malik yana daga fifiko da falala da Allah ya ɗaukaka mazhabar Imam Malik, mu mun yi aiki da hadisan gaba ɗaya, domin suna faɗan wata ka'ida cewar aljam'u aula min at-tarjihi. Idan hadisai suka zo guda biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ka hada suka yi aiki da su inda zai yiwu ya fi ka rinjayar da ɗaya kamar ɗaya. To mu duk mun yi aiki da su ne mana bayani shi ma wancan satin, ba za mu koma kan wannan ba, na cewar yadda ake samun wannan a yi aiki, a yi itimami kuma a yi ƙaba'i. Mu muna yin ƙaba'i a ƙauli, muna yin itimami kuma a fi'ili, kamar yadda wancan satin na faɗa. Malam ya ce wanda ya sallah shi kaɗai to ya samu ya rama wannan sallar a cikin jama'a saboda falalar da take cikin jama'a. Shi ma na gaya mana falalar jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a hadisi yana cewa sallar wato jama'a ta fifici sallar mutum ɗaya da daraja 27. To in kai sallah kai kaɗai saboda falalar jama'a, to in ka zo ka yi sallah kai kaɗai, to sai ka zo gashi za a yi wata sallah kuma, to ka samu sai ka bar waccan sallar taka ka bi wannan jam'in ka yi dan ka samu wannan falalar jam'in. Malam zai gaya mana, ina jin a karatunmu ne a gaba, amma cewar kai fa da kai waccan sallar kai kaɗai zaka zo ka bi jam'i kuma, to ba zai yi ka zama liman ba, sai dai ka zama mamu. Kuma kamar yadda na gaya mana, ko da mu a mazhabar sai dai ka yi tafwidi a nan, ba za ka ce a waccan wacce ne ita ce nafila, wannan ita ce ta farilla ba, a'a, kai dai ka bi wannan kuma ka ba Allah zaɓi, Allah ya ɗau ɗaya dai ya mai da ita nafila, ɗaya kuma ita ce farilla. Saboda me malamai suka ce saboda ba kai ne da karɓa ba, Allah ne da karɓa. Ta yi waccan wacce kai ita Allah ya karɓa, wannan jami'in Allah bai karɓa ba. To in ka ce waccan a mai da ita nafila, wannan a mai da farilla, to farilla ba a karɓa ba, kai kuma waccan ka ce ai nafila, ana neman ka da farilla, ina kai ina yin nafila. To shi sa sai dai kai tafwidi, ba ruwanka, Allah ne ya san wace gaba. Kuma abin da yasa malamai suka ce ba zai yiwu kai jam'i duk farilla guda biyu ba, saboda manzo Allah ya hana kuma sallah guda ɗaya kamar azhar kayi ta duk biye da niyyar farilla. Wannan manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu kai sallah ɗaya so biyu ba duk da niyyar farilla. A ɗaya ce farilla, ita wacce aka ce ai ba a son guluwi a cikin addini. Yawa ka tsaya a inda Allah ya tsaye da kai, a inda aka tsaya. Malai ya ce fa mutum zai yi wannan sallar da yi ta ita kadai a cikin jama'a, amma ya ce illal magariba wahadaha, banda magariba ita kadai. Ita magariba idan ka yi ta ba za ka maimaita ba. Na gaya mana hikimar da yasa malamai suka ce ba za a maimaita magariba ba. Hikima ta farko malamai suna cewa saboda ita lokacin ta takaitacce ne. In dai ka yi ta a lokacin da ta halatta a yi ta, rana na faɗuwa, dama ita sallar magariba lokacin ta takaitacce ne, rana na faɗuwa, to gwargwadon ayi alo, ayi kama ruwa, ayi alola, a sallaci magariba, to lokacin ta ya ƙare.
To idan ka yi ta a lokaci, to kuma wannan wacce za a yi ta yiwu kai taka ita ce kai a lokaci, wannan kuma da za a yi ba a lokaci za a yi ta ba, to kai taka ta fi samuwa a lokacin ta, ba dama kuma ka ce za ka maimaita. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba wannan ce hikimar ba. Hikimar na cewar ita magariba ba za a maimaita ta ba ko da a jama'a ne, saboda ita magariba an sa ta ta zama ita ce wuturin sallar rana da wuni gaba ɗaya. Sallolin nan namu guda biyar, asuba, azahar, magariba, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, to an sa magariba ta zama ita ce wuturin wannan sallar ta ranar gaba ɗaya. To idan ka riga ka yi ta, ka zo kuma ka maimaita ta a jama'a, to ka mai da ita shafa'i, tunda ita raka'a uku ce. Kaga in kayo raka'a uku ta zama shida, ka mai da ta shafa'i, ka fita daga wancan wuturin da ake so a yi. Yau wajen za suka ce ba za a maimaita ta ba, ita ko kai kaɗai kai ta kaga jama'a ba za ka maimaita sallar magariba ba. Wani kaulin wasu na faɗan ma cewa har da sallar isha, amma ita da sharaɗin in ka yi sallar isha kuma kai shafa'i da wuturi kai kaɗai, to ba zai yi ko kaga jama'a za ta yi ka maimaita ba, saboda shi ma idan ka maimaita ishar kaga yana da buƙatuwar za ka maimaita wuturi kenan. Shi kuwa hadisi ya inganta game da ina yawan gaya mana a nan cewa manzo Allah ya ce la witrani fi lailatin, ba a yin wuturi guda biyu a dare ɗaya. To Mala ya ce wanda ya riski raka'a ɗaya ko sama da raka'a ɗaya daga sallar jama'a, to ba zai maimaita wannan sallar a wata jama'a ba. Ka riga ka yi sallah da jama'a, ka samu raka'a ɗaya, don ka samu raka'a ɗaya kana ganin raka'a ɗaya ka samu, an ka zo misali ka zo masallaci ana sallah azhar, ka zo ka samu liman a tsaye, an yi ruku'u, aka dago, aka yi sujjada, aka yi zaman tayi, aka yi sallama, ana yin sallama ka tashi zaka ka ma rama raka'a ukun ka, to sai ka ga kuma ga wata jama'a ta zo za ta yi sallah gaba ɗayanta, kaga ita wannan za a fara tun daga kabar harama, to ba zai yi ka ce ai don wannan za a fara tun daga farko ka je kuma ka bar wannan ka je kai wata ba, a'a wannan ma jam'i ne, tunda ka samu raka'a ɗaya ka samu jam'i. Yawwa, ko kuma wani hanya ta biyu, ka yi sallah ku biyu jam'i, sai kun idar da sallah kun kammala ta gaba ɗaya, sai kuma ka zo gaggan mutane jama'a da yawa kamar mutum 40 sun zo za su yi sallah, to ba zai yiwu ka ce dan wannan jama'a ta fi kai ku biyu da kuka yi sallar ka zo ka ƙara maimaita wannan sallah a jam'i, wancan ma jam'i ne yayi. Yawwa, to ina ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Mala ce wa man lam yudrik illa tashahhuda aw sujuda, nan ne ko? Wa man lam yudrik illa tashahhuda, wanda bai samu komai ba a sallar jam'i sai tahiya aw sujuda, ko kuma kawai sujada ya samu guda biyu tare da liman, falahu an yu'ida fi jama'atin, to ya samu wannan sallar ya iya yin ta a wata jama'ar. Ma'ana ka zo masallaci zaka bi sallah, kana zuwa ka tarar liman ya riga ya dago daga ruku, ka bi shi akai sujada guda biyu, akai zaman tahiya, akai sallama, ko kuma ma a'a yayi sujada ya dago daga sujada kenan ka shigo masallaci, yana dagowa kaga yayi zaman tahiya, kai ma kai niyya, kai ka bar harama, ka bi shi akai tahiyya, to idan yayi sallama to wannan sallar ka samu ka yi ta da wata jama'ar. Warrajulul wahidu, mala ya ce mutum ɗaya ma'al imami tare da liman, ya qumu an yaminihi, to zai tsaya a daman liman ne. Yana gaya maka kuma halin mamu, can ya gaya maka wasu hukunce-hukunce na liman, duk da dai ba gama ba zai ƙara gaya maka wannan, kuma yana gaya maka in za ku yi sallah ko biyu, domin jam'i ya fara da mutum biyu ne, to mutum biyu ne za a yi da wanda zai ja sallah da wanda yake bin sa, to a ina mamu zai tsaya in ko biyu ne? Shine ya ce mutum ɗaya shi kadai zai tsaya a daman liman ne, zai tsaya a daman liman. Malamai suka ce kuma ba laifi kamar ɗan rabin taku liman ɗin ya ɗan gabace shi kaɗan, wannan ba laifi. Suka ce me hujja? Saboda Abdullahi bin Abbas Allah ya ƙara da a gare shi, shi ya kawo hadisi yana nan a Buhari cewar ya tashi cikin dare, manzo Allah sallallahu alaihi ya kwana wata ran a wajen ƴar uwar mahaifiyarsa sai da tuna Maimuna a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin kuma girkinta ne, manzo Allah yana wurinta. Cikin dare manzo Allah ya tashi ya alola, ya zo ya tada sallah yana nafila, shi ma ya zo ya alola, ya zo ya bi annabi. To da ya zo zai bi manzo Allah sai ya tsaya a hagu manzo Allah, manzo Allah ya sa hannunsa ya kewayo da shi, jawo shi ya da shi damansa, damansa ya dawo da shi. Kaga hujjar an cewar mamu a daman liman zai tsaya. To sannan ba laifi kamar yadda malamai suka faɗa, mustahabbi ne mutum liman ɗin ya zama ɗan ko rabin taku ne ya ɗan yi gaba da mamu don a tantance waye liman waye mamu, duk da dai da an ga mutum a daman wannan an san wannan ne liman wannan ne mamu. Ya umu an yamini wa yaqumu rajulani fa aksaru khalfahu. Idan kuma mutum biyu ne za su bi liman, mutum wato za a yi sallah ne mutum uku, da liman da mutum biyu, to mutum biyun za su tsaya a bayan liman, to za su tsaya ne wato wasu za su tsaya ne a bayan liman ba dama da shi kamar da mutum ɗaya zai tsaya ba.
Kuma illa iyaka tsaya wannan a baya, malamai suka ce ana so cewar su tsaya, kar su tsaya duk gaba ɗayan su sun yi dama gaba ɗaya ko sun yi hagu gaba ɗaya, a su sa limamin nasu a tsakiya, domin akwai ƙauli na cewar tawassadu bi imamikum, ko ku sa liman a tsakiyar ku, ma'ana kafaɗarsa ta wanda yake nan dama, kafaɗarsa ta hagu, da wanda yake hagu kafaɗarsa ta dama, su zama da liman zai to kafaɗinsu zai bangaza ba jikinsu ba. Kaga liman yana gaba kenan, daga nan kuma a dinga faɗaɗa sahu a ƙaru nan da can da nan da can duk a ƙaru, liman dai ya zama dai yana tsakiya. Fa in kanat imra'atun ma'ahuma, idan kuma su biyun suna nan su biyu za su bi liman, kuma akwai mace tare da su, qamat khalfahuma, to ita wannan matar sai ta tsaya a bayan su, su suna bayan liman, ita kuma tana bayan su. Kamar da shi ma wannan hadisi ya inganta, Anas dan Malik ya ce wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu, ya zo kakar Anas, gidan kakar Anas ya je, manzo Allah ya je gidan, ta gayyace shi cin abinci sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ci abinci, ita mahaifiyar mahaifiyar Anas kenan, kakarsa. Manzo Allah ta gayyace shi, ta gayyace shi, ya je ya ci abinci, ya ci, sai ya ce ku tashi ne muku sallah. To manzo Allah da ya tashi zai musu nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an shimfida, Anas ya ce na ɗauko ta tsohuwar tabarma na yayyafa ruwa akan ta, na shimfida annabi, manzo Allah yana tsaye, ce da ni da wani muna tsaye a bayan manzo Allah, ita kuma tana bayan mu. To kaga shi ma wannan gashi hadisi manzo Allah ya nuna in mace tana tare da su to za ta tsaya a ban su. Ba in kana ma'ahuma rajulun salla an yaminil imami wal mar'atu khalfuhuma, idan kuma a mutum ɗaya ne zai salla tare da liman, mace kuma da mace, bai zama na mutum ne liman ɗaya da mamu guda ɗaya da mace, to shi liman da mamu za su tsaya kamar yadda aka faɗi inda su biyu ne kawai, ita kuma matar za ta tsaya a bayan su. Eh, ita sai ta tsaya a bayan su. Wa man salla bi zawjatihi, wanda ya salla tare da iyalinsa, matarsa ce za su yi sallah tare, qamat khalfahu, za ta tsaya a bayansa ne. Eh, ba za ta tsaya a kusa da shi ba, domin kai ga wai a matarsa ce ta tsaya a kusa da shi, a'a, za ta tsaya a bayansa ne. Malamai suka ce to da mutum zai kutsa zai yi sallah kawai macen matarsa ce ta zo ta tsaya a gefen safa, sallar ta yi? Suka ce ta inganta mutukar wani abu da zai karya ma alwala bai ji shi ba. Mutukar bata jikinta bai taba nasa ba, in jiki taba jikinsa kawai daman ba ma zancen sallah ba, ba ma shi da alula. Eh, wanda ko dake akwai tafsili kamar da mun yi a baya, in mutum ya taba mace ya taba ta da niyyar jin daɗi ko ba da niyyar jin daɗi ba, ya ji daɗin ko bai ji daɗin ba, duk mun yi wannan a baya. To wannan ya hasala zai yi wannan tafsilin ya ganin ya samu. To sannan ko ba haka ba, in aka yi ba wani abu da ya faru, suka ce ya munana amma sallar ta yi, ita ma sallar ta yi amma ya munana, ba haka aka zo mace ta tsaya a bayansa ko da matarsa ce. Wasabiyu in sallama a rajulun wahidin khalfal imami qama khalfahu, ice in kuma yaro ne ƙarami zai yi sallah tare da wani mutum ɗaya da liman kuma, ma'ana mutum ne liman ne zai yi sallah da mamu guda ɗaya da kuma yaro ƙarami, to qama khalfahu, su biyun da wannan mamu ɗin da yaron su tsaya a bayan liman. Amma in kana sabiyu ya aqilu, amma in yaron yana da hankali, ma'ana ya ɗan kai maizi cewar ba zai yi ana sallar ya tafi ya bar mamu ɗin ba, in yayi hankali ba zai tafi ya bar shi ba, shine ya ce in kana sabiyu ya aqilu la yazhabu wa yad'u man yaqifu ma'ahu. In dai yaron yana da hankali ba zai tafi ya bar wanda ya tsaya tare da liman ba, to da yaron da mamu sai su tsaya a bayan liman. Eh, sai su tsaya a bayan liman. Amma idan yaron zai ringa tafiya, ma'ana ba a amince ba, zai iya yiwa ana cikin sallar yaron kawai ya tafi wasansa, to ba za su tsaya a bayan liman shi da yaron ba, sai shi ya tsaya a kusa da liman, yaron kuma ya tsaya inda ya so. In ya ga dama yaron ya zo nan dama kusa da mamu ya tsaya, kuma hagun liman zai je tsaya, je ya tsaya a rabu da shi dai, yana da kyau ya zo ya ga sallar dan ya koya, amma saboda ba a amince ba zai iya barin sallar ana cikin yi. Shi sa to kowanne ga shari'a ba abin da ta bari, kaga kowanne an rarraba ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, wannan ga yadda za a yi, wannan ga yadda za a yi. Wal Imamu ratibu in salla wahdahu qama maqamal jama'ati. Mala ya ce liman ratibi in salla wahdahu, in ya salla shi kadai, qama maqamal jama'ati, ya tsaya matsayin jama'a. Liman inda ya ratibi ne, an tsaya liman ratibi ya salla shi kadai, ya tsaya matsayin kamar jama'a ce ta sallah, ya tsaya matsayin jama'a. Suka ce wato wanda yake neman jama'a in ya same shi ya samu jama'a, kuma ya samu ya jam'i lailatul madari, ya hada magriba da isha ana ruwa. Sannan kuma idan ya wannan sallar ba zai zo wata jama'a za ta yi ya maimaita wannan sallar ba, saboda shi kadai jama'a ne, yayi sallah tare da jama'a. Wanda kuma duk yake neman jama'a ya same shi ya samu jama'a ya zo ya sallah. Amma suka ce da sharadi biyar, sai ya cika sharadi biyar sannan zai samu wannan falalar. Shine ya shiga irin ta al'ada, ya fitowa ta al'ada, ya saurare na al'ada, ya wazana, ya iqama, sannan ya sallar. To in haka shine zai hassalar da wancan ya tsaya matsayin, domin Kai ya zama ko ana cikin wani abu ya zo, Allah kiyaye, ana cikin wani tashin hankali ko kuma ana cikin wata musiba ko wata annoba, kamar yanzu da kwanakin baya abubuwa suka afku na corona da ya faru, ya zama ya san cewar ba wanda zai zo masallaci, shi kadai zai yi. To in dai liman ratibi ne, to ya cika wayannan sharuɗan biyar, in ya fito ya sallah shi kadai yana da ladan nan na jama'a kamar yadda yake yi. Shine ya shiga irin ta al'ada, kai ya ga dan shi kadai ne, ya saba zai fito yana yin dan kurin rawanin sa ya ce ba zai ba, shi kadai ne. To in ya bar wannan rawanin ya bar jama'a, sai ya shiga ta al'ada, ya fito fitowa ta al'ada. Kan kuma ya saba yana fitowa, misali ana sallah ƙarfe 2 daidai, to yana fitowa 2 saura kwata ko 2 saura minti 10 yayi saurare, kai ya ga dan shi kadai ne, bari bari sai biyun mata ya daidai sannan ya fito. To shi ma in yawan nan ya fito bai yi wannan fito ta al'ada ba, ya rasa wancan falalar. Ya sau fito ya shiga ta al'ada, ya fitowa ta al'ada irin yadda ke ya saurare na al'ada. In yana fitowa 2 saura kwata, ya fito 2 saura kwata ya sauraro, duk da ya san ba wanda zai zo, amma ya zo ya wannan sauraron, saboda haka yake na al'ada. Sannan ya wazana ya iqama, kada ya ga dan shi kadai ne ba sai an kiran sallah ba, ya wazana ya yi iqama duk a matsayin sa na liman. To sannan ya wannan sallah, to shine zai hasala da wayancin abubuwa. Shine ya ce malam ya ce wal Imamu ratib in salla wahdahu qama maqamal jama'ati, wa yakrahu fi kulli masjidin lahu imamun ratibun an tujma'a fihi salatu marrataini. Malam ya ce an ki a kowane masallaci ne in dai yana da liman ratibi. Mu gane fa ƴan uwa, yanzu ba gaskiya fi sabilillahi a mazhaban Imam Malik yadda ka'ida take, kusan yanzu ka ce ba masallacin da yake da liman ratibi illa nadiran, har masallacin haramin Makka da Madina. Domin ba zai yi masallaci a ce yana da liman ratibi ba sai limamin da ya salla asuba shi zai azhar, shi zai la'asar, shi zai magarba, shi zai isha. Kuma da can haka aka ɗauko al'ada haka take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine liman shi kadai, in ka ga wani ya sallah baya nan. So kaɗan ya taɓa faruwa ma sai na Abubakar ya shige ya sallah, da manzo Allah ya zo ma ya ja da baya ana sallah, annabi ya wuce. Sai na Abubakar sannan yana nan shi kadai ne liman. Ba a taɓa wayannan sahabbai hatta bai hatta bi tabiuna a cewa wani zai azhar, wani zai la'asar, wani zai magariba ba. Duk da ba ca muka wai ba daidai ba ne, wata maslaha ta iya zuwa ayi wani abu, amma dai amma za bai Imam Malik idan sallah guda biyar ya zama na wani wanda zai wata daban, wanda zai wata daban, ba liman ratibi. Liman ratibi shine wanda zai sallolin nan guda biyar gaba ɗaya. To shine Malik ke faɗa wata magana nake cewa wayu kurahu, an ki fi kulli masjidin, a kowane masallaci lahu imamun ratibun, yana da liman ratibi, an tujma'a fihi salatu marrataini, ayi jam'in sallah guda ɗaya so biyu. In dai masallaci na da liman ratibi, liman ratibi ya zo ya cika wancan sharaɗan, ya yi shiga ta al'ada, ya fito na al'ada, ya saurari na al'ada, kuma ya zo aka yi wazana, aka yi sallah, to fa an gama jami'a wannan masallacin. Wata jama'a ta zo dan bata samu sallah ta jami'i ba, wayu kurahu, an ki ai wannan, ba ci aka yi haramun ba ne, amma an ki. Malamai suka ce me hikima? Saboda wannan wata ƙofa ce ta za a bayar da rarraba kan musulmai. Misali wani zai ga baya jituwa da wannan limamin, shi ba zai bi shi sallah ba, ko sai ya nuna mar ya raba jama'a biyu, ya ce bari mu bari sai sun idar da sallar mu ma mu zo mu. Kaga an raba kan jama'a ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan mutane suka san cewar in liman yayi sallah an gama jami'a wannan masallacin, to kowa in dai mai san addini ne, mai kula da addini ne, zai yi ƙoƙarin ya ga lallai duk abin da yake lokacin sallah bai wuce shi ba, ya zo an yi jami'i da shi. Kaga an taimake shi. Amma ya san cewar a amma liman ya sallah mu ma za mu zo mu jami'i mu, shikenan. Kamar da yanzu halin da muke ciki kenan. Mutum ya san musamman ya ga su biyu ne za a yi sallan ma fa suna zai ce da Allah bari in suka yi dama ai mu ma jami'i ne. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba, saboda sallah ba ƙaramin abu bace. As-salatu imaduddin. Kuma sannan sallar, kamar wani hadisi can wancan satin na faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallar da tafi jama'a da yawa tafi soyuwa a wurin Allah wacce sallar jama'a da bata yawa ba. Kaga kan kana takamar ku bi ma jam'i ne, ka bar jama'a da za su yi a masallaci tare da liman ratibi, ka zo kai sallah kai kadai, to kaga ka rasa wata falala da manzo Allah ya faɗa. Sannan bayan haka liman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewar in sallah aka zo aka tada ita da liman da mamu, to limamin nan fa wato ya salahan limamin nan shi kansa abin ceto ne a wurin mamudinsa a wajen Allah. In limamin nan taqi ne, mutumin Allah ne, to Allah zai kalli limamin nan koda su ba su cancanta a karɓi sallarsa ba sai a karɓa. In kuma bu liman bai cancanta a karɓi sallarsa ba, ko yayi abin da Allah ba zai karɓa ba, kamar yadda hadisi manzo Allah ya faɗa, to Allah zai duba, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, Allah zai turo mala'iku ku je ku duba masu sallar nan a masallaci ya limamin, da sun ce limami karɓaɓɓe ne ya Ubangiji ke dan an karɓi sallar duk wanda suka bi shi, ko ma su ba karɓaɓɓu ba ne. Wani lokacin ko sai a samu limamin ba karɓaɓɓe ne, Allah ce to ku duba mamu ɗin waye karɓaɓɓe, saboda shi sai a karɓi sallah. To kaga in kana takamar wai kai da wani jam'i ne ko ku da mutane, ka bar wannan jama'a da yawa, ta yiwu Allah ya kiyaye Allah a lokacin da inna Allah ya hukumu ma yuridu. Allah yana yin abin da Allah ya nufa yana yin sa.
In Allah ya nufi cewar a wannan sallar za ku ba zai karɓe ta ba fa, wancan jama'a kuma akwai mutum ɗaya saboda shi za a karɓi sallar, kaga ka rasa wannan sallar kenan. To shi sa duk abin da za ga wato malamai sun kawo akwai hikima kawo shi, in ka bi wannan abin to shine mafi zaman lafiya, wanda yake yanzu abin da yake mana wahala a bishi kenan. Wa man salla salatan, malam ya ce wanda ya salla sallah fala ya ummu fiha ahadan, ya riga yayi sallah to ba zai kuma limanci wani a wannan sallah ba, ba zai limanci wani a wani wannan sallah ba. Ma'ana wanda ya sallah shi kadai to kuma sai ya ga jama'a yana so ya bi wannan jama'ar sallah, to ba zai yiwu ya ce dan yayi sallar nan shi kadai kuma ga jama'a zai kamar da baya amsa an faɗa cewar wanda ya sallah shi kadai ya ga jama'a zai maimaita, to fa shi ba zai zama liman ba. Yau ba zai zama liman. Malamai suka ce me hikima? Saboda kamar yadda na faɗa ɗazun nan cewar dole shi ɗaya ce farilla ɗaya nafila, ɗaya ce farilla ɗaya nafila. To idan ya zamana waccan wacce ita ce Allah ya karɓa a farillarsa, wannan nafila ce, to mu a mazhabar Imam Malik, duk da yanzu wannan matsala ta zama matsala wadda ke ta yi yawa, cewar mu a mazhabar Imam Malik da shauran makon zuma malamai ba zai yi mai nafila ya ja mai farilla ba. A ba zai yi ba. Duk da yanzu wannan abin ya yi yawa an kawo shi an sabon abu ne aka kama, duk da ba makunzun malamai ba sa kan wannan. Ba sa kan wannan, mutum kawai zai yi nafila, kai kuma za ka yi farilla ka zo ka bi shi. Kuma hujjar wanda suka ce ba za a yi haka ba ta fi ƙarfi. Mun sha faɗa nan game da wancan satin ma na faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sa liman ne dan ai koyi da shi. To ya liman yana niyyar farilla ko yana niyyar nafila, kai kana niyyar farilla, ka yi koyi da liman? Ai kaga ba kai koyi da liman ba. A wannan kadai a hankalce ba zai ga wannan abun ba za a yi ba. Tun yanzu wasu na ganin a za a yi. To babban abin takeici kamar da ina yawan faɗa a irin wannan mazaunan namu, wanda yake kuma mahallin a faɗa ne gaskiya, mutum ya riki wani abu da wasu malamansa suka ɗora shi akai, ya ce ni ga abin da na riƙa saboda ina bin wasu magabata na, shikenan. Ka bar su ma wanda mutane za su bi magabatan su bi su, amma ba ka ce a duk abin da kai ka tafi akai dole kowa sai ya tafi akai ba. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Sannan bayan haka kamar da nake yawan faɗa, abin da zaka ga galibi masu irin wannan fahimtar abin da suka tafi akai, hujjar abin da aka tafi saɓanin wannan ta fi tasu hujjar ƙarfi. Kamar yanzu wannan inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya isa hujja. Manzo Allah ya ce ba a sa liman ba sai dan ai koyi da shi. To yana yin wata niyya kai kana wata, ko yana yin wata sallar kai kana wata sallar, to kaga ba kai koyi da liman ba. An sarayar da wannan hadisin. Wanda yake kuma su masu irin wannan kace su ka maka wata hujja ko da hadisi da'ifi ne ba za a ka maka ba. Hadisin da za su kawo hujja da shi kawai shine hadisin Mu'adh bin Jabal wanda na sha bayani akan sa, wannan wanda akwai abubuwan da za a iya yin su a farkon musulunci yanzu ba za a yi su ba, saboda maslahar da ta sa za a yi su a wancan lokacin yanzu wannan maslahar ta kau, ba za a yi irin wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Allah kiyaye mana ajiyu. Za mu tsaya a nan kuma sai za mu maimaita sai wani sati mu shiga insha Allah. Malai ce wa man lam yudrik illa tashahuda, wanda dubbi illa tashahuda, wanda dubbe samu komai a sallar liman ba sai tahiya aw sujuda ko kuma sujudu guda biyu ya samu kawai, falahu an yu'ida fi jama'atin, to ya samu ya maimaita wannan sallah a cikin jama'a. Ma'ana kar ya ga cewar ya shiga ya fara bin liman, to tunda bai samu raka'a ba a tahiya kawai ya samu ko kuma sujudu ya samu da tahiya, to wannan kawai ga jama'a ta zo ta sallah, to da mun wacce bai samu jam'i ba sai yayi bin wannan jama'ar kuma ya sallar su. Wa rajulul wahid ba al imami, mutum guda ɗaya zai sallah tare da liman, ya qumu an yaminihi, zai tsaya a daman liman ne, wa yaqumu rajulani fa aksaru khalfahu, mutum biyu kuma ko sama da biyu za su tsaya a bayan liman ne. Fa in kana timra'atun ma'ahuma, idan akwai mace tare da mutane biyun nan da za su tsaya tare da liman, qamat halfahuma, sai ta tsaya a can bayan su, liman yana gaba, mutum biyu suna bayan liman, ita kuma tana bayan su. Wa in kana ma'ahuma rajulun, idan kuma akwai mutum ɗaya tare da su, salla an yaminil imami, shi wannan mutum ɗaya ya tsaya a daman liman, wal mar'atu khalfuhuma, ita kuma mace tana bayan su. Kar mutum ya ji cewa dan mutum biyu ne za su tsaya a bayan liman, ya zaci shi da mace ma za su iya tsaya a bayan liman. A'a, shi ya tsaya a daman liman, ita kuma ta tsaya a bayan su. In kuwa wan salla bi, in kuma su biyu ne, su tsaya a bayan liman, ita kuma ta tsaya a bayan su. Wa man salla bi zawjatihi, wanda ya salla tare da iyalinsa da matarsa, qamat khalfahu, to ta tsaya a bayansa, bakar ce za ta jeru tare da shi don cewar mijinta ne. Wasabiyu in sallama a rajulun wahidin khalfal imami, yaro ƙarami in ya salla tare da mutum ɗaya a bayan liman, kama su biyun da shi yaron Da wannan mutumin su tsaya khalfahu bayan liman. In kana sabiyu yaqilu la yadhhabu wa yad'u man yaqifu ma'ahu. Idan yaron yana da hankali, yana hankalta, ba zai tafi ya bar wanda ya tsaya tare da liman ɗin nan ba. In ko ba shi da hankali, ba a amince ba, zai iya tafiya ya bar wannan wanda ya tsaya a bayan liman kawai ya tafi ya bashi, to a shi wannan mutumin ya tsaya a damar liman, shi kuma yaron ya tsaya duk inda ya so. Wal Imamu ratibu in salla wahdahu qama maqamar jama'ati. Liman ratibi nan ya sallah shi kadai ya tsaya matsayin jama'a, ya tsaya matsayin jama'a kamar jama'a ce ta sallah, ya hasalar da darajar jam'i na dara 27, darar nan da manzo Allah ya faɗa cewa 27. Sannan kuma wanda yake neman jama'a ya same shi, ya samu jama'a, ya samu ya jam'i lailatul madari, ya samu ya jam'i lailatul madari, kuma ba zai yi wannan sallar ba bayan ya yi ta da wata jama'ar, amma da sharadi biyar: ya shiga ta al'ada, ya fitowa al'ada, ya saurari na al'ada, ya wazana, ya iqama, sannan ya wannan sallar. Wa yukrahu fi kulli masjidin lahu imamun ratibun an tujma'a fihi salatu marratayn. An ki a kowane masallaci yana da liman ratibi an tujma'a fihi salatu marratayn, zamana a maimaita wannan sallar guda ɗaya so biyu. Ma'ana masallacin da yake da liman ratibi, na gaya mana waye masallacin da yake da liman ratibi, masallacin da limamin da ya sallar asuba shi ya isha, ma'ana shi zai asuba ya azhar ya la'asar ya magriba isha. Mu a mazhabar Imam Malik, wanda masallacin da wata sallar wani liman zai wata sallar wani yayi, to wannan masallacin ba shi da liman ratibi. To wanda yake da liman ratibi masallacin, to ba zai yi a yi jam'in sallah ɗaya so biyu ba. Liman ratibi ya zo ya yi, an yi sallar azhar da shi da dukkan sharaɗai da irin lokaci, ba a wani maimaita lokaci ba, ba a jinkirta ba, ba a yi ta da gaggawa ba, an cire lokacin da ake yin ta, to wata jama'ar ba za su zo su yi jam'i a wannan sallar ba. Na gaya mana hikimomin kamar da malamai suka faɗa. Man sallah salatan, wanda ya sallah sallah, fala ya ummu fiha ahadan, to ba zai limanci wani a irin wannan sallah ba. Yayi sallar wato shi kadai, to kuma sai ya ga jama'a za ta yi wannan sallar, to ba zai yiwu dan ya zo yana so ya sallah da jama'a ya samu falalar jam'i kuma wannan sallar da za a yi kuma shi ya wuce yo wannan mutanen limanci ba. Sai dai ya bi wani, shi ya zama mamu, ya bi wani limamin sallar kuma ya yi tafwidi kamar yadda na faɗa a baya cewar wannan sallar da waccan ya bar ɗaya ce farilla ɗaya ce nafila, Allah kuma shi zai zama masa. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin. Na'am.
Wani abu da ake ba mai lafiya kuma a bi masabuki sallah.
Na'am. Na'am.